Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Da ya cutar da ita. Shi ne suka kashe ta, suka mata mummunan kisa, suka ƙona ta, ta shaƙe ta.
Abubakar, ina tafiya ina kiranta, ban ganta ba, sai na leƙa wannan kwangon, sai na samu an rataye ta da wata igiyar tsummo. Shine na zo na faɗa wa mamanmu, ita ma ta zo da gudu, muna tafiya har tana cewa
Ki dubo yar uwarki, kin san inda kuke zuwa wasa. Kawai sai ta dawo da ihu da kuka wai an kashe ta, an kashe ta. Na zuwa kawai na samu an rataye wuyan yarinya, an sake ta a cikin gini, a jikin itace. Daga police station an kama
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokkoya.
Al'ummar layin Isyaku Gwamna da ke nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Filato, a jiya Alhamis sun shiga ɗimuwa a yayin da suka tsinci gawar wata matashiya mai suna Fatima Abubakar, wacce ake kira da Nana, wacce aka yi wa kisan gilla ta hanyar rataya. Nana dai yarinya ce mai shekaru 9 a duniya wacce ta faɗa komar makasanta da misalin ƙarfe 12 ranar Alhamis a daidai lokacin da aka aike ta. Mahaifiyar Nana mai suna Malama Sa'adatu Usman ta bayyana cewa a lokacin da suka samu labarin yanayin da 'yar tasu ke ciki, a nan take ne suka garzaya da ita zuwa wani asibiti mai zaman kanshi, inda likita ya tabbatar musu da cewa ta rasu.
Na samu labari ne 'yar uwarta ta zo gida da gudu, ta zo ta gaya min in zo Nana ta suma tana lungu. Sai da na zo sai na same ta a kwance, dai kamar dai ba numfashi. Sai wani bawan Allah ya ce yarinyar nan kamar dai bata karasa mutuwa ba, mu kai ta asibiti a daɗa duba ta da kyau dai ko da sauran rai za a iya ceto ranta. Shine da muka kai ta asibitin Malam Harisu, sai suka tabbatar mana ai ba mutuwa haka kawai ta yi ba, an mata faɗe ne. Bayan an mata faɗe, saboda ta gane wanda ya cutar da ita. Shine suka kashe ta, suka mata mummunan kisa, suka ƙona ta, suka shaƙe ta, suka kashe ta.
Hafsa Abubakar, ina tafiya ina kiranta, ban ganta ba, sai na leƙa wannan kwangon, sai na samu an rataye ta da wata igiyar tsummo. Shine na zo na faɗa wa mamanmu, ita ma ta zo da gudu, muna tafiya har tana cewa ko ma dai mawu mashin ne. Shine na ce mata ba nisa, yanzu za mu shiga gidan. Muka je muka samu aka ce na Garba ta mutu.
Shi kuwa a nashi ɓangaren, mahaifin Nana mai suna Abubakar Yakubu ya bayyana mana yadda ta kaya da su a ofishin 'yan sanda.
Na aiki yarinya ta siyo man gyaɗa, an yanka musu kaza za a soya musu. Sai ta daɗe ba ta dawo ba, sai na tura 'yar uwarta na ce maza maza ki dubo 'yar uwarki, kin san inda kuke zuwa wasa. Kawai sai ta dawo da ihu da kuka wai an kashe ta, an kashe ta.
Na zuwa kawai na samu an rataye wuyan yarinya, an sake ta a cikin gini, a jikin itace. Daga police station an kama suspect ɗin da ake suspect, wanda yake zargin shi ƙanina ne, saboda akwai abubuwan da ya ɗan faffaru da shi da suka sani shi ya faru da shi. Shi dai kamar matsafi ne dai haka, ana zargin shi da yana shan jini da wannan.
Wani matashi mai suna Musa Muhammad, wanda ake kira da Mamman, wanda kuma shine ya yi jigilar ɗaukar mamaciyar zuwa asibiti, ya yi ƙarin haske akan yanayin da ya tsinci Nana kafin ta ce gagarin kunan.
Ina gida aka zo aka faɗa wani ibtila'i da ya faru a cikin anguwanmu. Na fito na shiga gidan, na ga yarinya, mamanta ta rungume ta suna ta kuka. Sai can na fito daga gidan, sai gashi aka ce dai a kai ta asibiti. Na fito da ita za a kai ta asibiti, sai na karɓe ta. Ina karɓanta ta yi motsi. To motsin da ta yi, mun ga kowa na tambaya na ce eh, ga ta da sauranta dai, dan na ji motsinta. Muna hanyar tafiya mun je asibiti. To a zuwa asibitin ne kan mu shiga zan ajiye ta, na ji ta fara makalewa. Likita ya zo ya duba ta, ya gama duba, ya gama binciken da zai yi. To sai ya ji kuma ya ce mata ta riga ta cika. Sai muka ce to ai ba mu duba ma ko an mata wannan ba. Sai muka ce a duba shi, ya duba ya gani an mata fyaɗe. Gashi na an riga mata fyaɗe, kuma an riga an hangin ɗinta, gashi tan igiyan da aka sa mata a wuya duk gashi nan ya nuna. To shi
Ƙanin mahaifin Nana mai suna Sagir Abubakar ya bayyana cewa da akwai wanda suke zargi da aikata wannan barna, inda ya bayyana mana dalilansa kamar haka.
Barin faɗi sunan shi ba, barin faɗi abin da ya sa dai kawai nake zargin sa. Yawwa, abin da ya sa nake zargin sa, maganganu ne wanda sun fito wanda Yawwa, ƙarara.
Ƙarara.
Akwai abokanansa, akwai familin shi a ciki, irin sun ba da tabbacin haka akan wasu abubuwa da cikin abin da yasa nake zargi.
Ana dai zargin an yi wa Nana kisan gilla ne ta hanyar rataya bayan an mata fyaɗe, an ƙwaƙƙona ta, kana aka yi amfani da igiya wajen rataye ta, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta a hanyar zuwansu asibiti. To sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Filato ba.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya